Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 25. Dariya Habib ya yi ya tashi da gudu ya rungumi Momi. Kiss ya manna mata a goshi ya koma ya zauna tare da faɗin, "Thanks so much, Momi." Antin Hassan mamansu ɗaya, sunanta Jalila. Ok, ya yi kyau, Allah ya tabbatar da alkhairi. Da amin Habib ya amsa tare da tashi ya fice zuwa faɗinsa. A jiya zuciya Momi ta sauke bayan ficewar ɗan nata. Ta fuskanci Wasila son Habib take tun baya. Sai dai a yayin da ta fuskanci Habib kwata-kwata babu soyayya Wasila cikin ransa. Allah ka zaɓa masa alkhairi a cikin lamarinsu. Idan akwai alkhairi tsakaninsu, ka sa wa Habib soyayyar Wasila. Idan kuma babu, Allah ka fitar mata da soyayyarsa a cikin ranta. Ta ƙarasa addu'a tana ɗaukar remote ta kunna Sunna TV. Dokta na, saura wata ɗaya ka tafi Indiya. Ba na son ka tafi ba tare da gida an san soyayyar da ke tsakaninmu ba. Ka ga shekara 7 za ka yi, ba lallai a birnin na yi jiranka ba har shekara 7 ba. Gara kawai kafin ka tafi a ɗaura mana aure, ni zan jira dawowanka da aurenka a kaina. Haka ne, amma ki ɗan saurara kaɗan a gama cuku-cukun tafiya ta tukunna, idan mun gama, insha Allahu a cikin sati 2 sai mu taso da maganar auren namu ko? Shikenan, Allah ya kai mu. Amin. Ki tashi ki shiga cikin gida saboda kin jima a cikin ɗakina. Tashi Falmata ta yi za ta fice, ta ji dokta ya riƙo hannunta tare da cewa, "Kar ki rabu da ni, komai tsanani komai wahala. Don Allah ki zauna da ni, zan riƙe ki na ririta ki tamkar ƙwai. Ko da wasa ba zan taɓa barin hawaye su zuba daga cikin idanuwanki ba. Don Allah ki min wannan alƙawarin zama har abada tare da ni. Ina son mutuwa ce kawai za ta shiga tsakaninmu." Cikin sanyin murya Falmata ba tare da ta juyo ba ta ce, "Zan zauna da kai komai tsanani komai wahala, ba zan taɓa guje maka ba. Ko da mutuwa ce zan yi fatan ta ɗauke mu lokaci ɗaya, a sallace mu tare abin nema a maƙwabtan juna. Ga ƙabarina ga naka, kamun alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Za ka yi haƙuri duk wani kuskuren da zan maka. Ina son ka. Ka kasance mutum mai uzuri a gare ni. Ni kuma na yi maka alƙawarin jure duk wata wahalar da zan sha a dalilinka. Na miki alƙawarin zan zauna da ke komai tsananin komai komai wahala, ba zan taɓa guje miki ba. Zan zauna da ke har ƙarshen rayuwata. Zan miki uzuri kamar yadda zan yi wa kaina. Kaina uzuri. Ina son ki Falmata, ina son ki. Ke ce farin cikina, sannan kuma hasken idanuna. Ke ce jagorata a rayuwata. I love you." Ya furta tare da sake mata hannu yana sakin murmushi tare da tsantsar shauƙin soyayya. Tabbas na yi dacen samun masoyi wanda zai kasance cikin haska min rayuwata. Na tabbata daga yau na yi bankwana da duk wani duhu a cikin rayuwata domin ko Ubangiji ya aiko min da haske mai haska min dukkan wasu lamurana. I love you too, doctor. Ta ƙarasa maganar tana ficewa fuskanta cike da annuri. Murmushi shi ma ya saki yana jin tamkar ya rungumo ta jikinsa. Falmata cikin gidan nasu ta shige. A tsakar gida ta samu Bulama yana zaune. Kujera ya tsugunna Falmata ta jawo ta zauna kusa da kakan nata. Bulama, iska kake sha ne? Ina ka bar fadar taka? Murmushi Bulama ya saki yana shafa kanta. Duk cikin jikokin ya fi jin ƙaunar Falmata. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa, gashi kuma koyaushe takan zuwa ta zauna kusa da shi su yi hira. Fatuma, yanzu zan fita. Ina ɗan shan iska ne. Ya na ga sai murmushi kike, ko dai akwai labari ne? Eh Bulama, akwai labari. Albishiri na zo na maka da shi. Na samu mijin aure ya kusa bayyana muku kansa kwanan nan insha Allahu. Mutumin kirki ne don Allah. Ɗan asali wanda ya san darajar manya. Bulama, don Allah idan ya iso gare ku, ku karɓe sa, ku ba sa aure na. Don Allah Bulama, ka min wannan gatan, ka bani wanda nake so. Murmushi Bulama ya saki ya ce, "Me zai hana mu baki abin da kike so muddin ya cika sharuɗan da ya kamata a ba su aure? Kar ki damu.
Idan har kin yadda da ɗabi'unsa, na yadda da ɗabi'unsa ni Bulama, ai shi kenan. Murmushi Bulama ya yi tare da tashi yana ƙoƙarin fita waje ya ce, to kar ki damu, na ma ba shi ki. Dariya Falmata ta saka cike da farin ciki ta shige bedroom ɗin Antiyana. Bayan sati 2, Habib da Sahib ne zaune a cikin motar Habib. Sahib duban Habib yayi ya ce, yaushe za ku koma sukul ne? Na ga ka jima sosai a ƙasar nan. Mun koma ai tun sati 2 da suka wuce, ni ne kawai ban koma ba. Cike da mamaki Sahib ya ce, me ya hana ka koma bayan ka san yanzu first time ne da za a yi karatu sosai? Ko da na koma ba lallai na samu nutsuwar karatu ba, saboda ina da tarin damuwa a cikin raina. Sahib, na kamu da soyayya kuma na kasa furtawa wacce nake son ta soyayya. A gefe guda kuma ga wata masifar da take neman shigan min jikina. Wallahi wata 'yar uwata ce, 'yar ƙanwar momina, ta addabe ni, wai ita lallai tana sona, ni kuwa babu soyayyarta ko kaɗan a raina, amma wallahi ta ƙi bari na. Na furta mata ba na son ta, amma ta ƙi yadda. Ni wallahi tsoro na ma kar wannan abin ya shiga tsakanin zumuncin iyayenmu. Kada kansa Sahib ya yi cike da jinjinawa lamarin kafin Sahib ya ce, tabbas dole ka kasa samun nutsuwarka, amma ni shawarar da zan baka shine, na farko ita wannan 'yar uwar taka ka yi ƙoƙarin ganin ka fahimtar da ita cikin lumana, ku rabu lafiya da ita. Kar ka mata da zafi, ka bi ta da sanyi, sai ku rabu lafiya. Sannan ita waccan wacce kake mata so, ka yi ƙoƙari ka cire shakka cikin ranka, ka je ka furta mata soyayyarka. Kar ka yi sake wani ya riga ka shiga zuciyanta. Sai ba wata bace yarinyar da nake so illa ƙanwar Hassan Falmata. Wallahi sai tun sanda na fara ganin wannan yarinyar na saka a raina na samu matar aure. Amma ina son na fara neman izinin iyayenta kafin na furta mata soyayyata. Hakan shine neman auren da ya halatta a cikin musulunci. Idan sun mata miji kuma zan yi ƙoƙarin ganin na haƙura, saboda haramun ne neman aure a cikin neman aure. Haka kuma idan tana da wanda take so, nan ma zan ba zuciyata haƙuri, domin kuwa ba zan tilasta mata ta so ni dole ba, na baƙanta zuciyarta don na zuciyarta faranta. Gara na barta da farin cikinta. Ba a mijin aure ba, in dai Falmata ne kuma ba na tunani akwai wanda take tsayuwa da shi. Na tabbata Falmata za ta so ka, domin kuwa kana da kyakkyawan ɗabi'u da za a so ka. Daga nan babu inda za mu tsaya sai wajen Bulama. Ka nemi izininsa sannan ka je ka nemi soyayyar Falmata. Na tabbata za ka samu. Murmushi Sahib ya saki tare da cewa, mu je. Insha Allahu kana tare da nasara abokina. Ta ya Falmata za ma ta fi ƙarfinka? Da me ta fi ka, nasaba ko arziki? Kaga ka daina shakku, mu je kawai angon Falmata. Shi ma Habib dariya ya sa ya ce, har na zama angon kenan? Ɗazu na kira namba Hassan bai yi fikin ba. Maybe ko baya kusa da wayan ne, ka san fashi mutum ne mai barin waya ma ya fice. Jan mota Habib ya yi suka nufi unguwarsu. Dokta a ƙofar gidan suka yi fakin. Habib tun da ya tsaya a ƙofar gidan ya ji zuciyarta tana tsinkewa. Amma ya daure duban Sahib ya yi tare da cewa, Sahib, na sake shawara. Bai kamata mu fara zuwa ga iyayenta ba har sai mun fara jin ra'ayinta a kaina. Girgiza kai Sahib ya yi ya ce, No Habib, wajen iyayenta ya kamata ka fara zuwa domin shine matakin farko na neman aure a musulunci. Su za su baka izini ka je ka nemi soyayyarta. Daga nan idan kun daidaita, fine. Shi kenan, mu je to. Yanzu wajen kakan nata za mu je kenan? Eh, wajensa za mu, mai bi ma yana cikin fadarsa. Ya ƙarasa magana. Suna nufar fadar da sallama suka shiga. Yau babu kowa sai baban dokta da kuma mahaifin Falmata. Murmushi Sahib ya saki cikin zuciyarsa yana cewa, sun zo a dace. Zama suka yi tare da ƙasan.
Gaisuwa Bulama ne ya ce, Saifuddin, yau kai ne ka kawo min hira kenan. Murmushi Saif ya saki ya ce, Allah ya ja da ran Bulama, wannan abokin nawa shi ya kawo ni, baka gane sa ba ko? Jinjina kansa Bulama ya yi ya ce, ƙwarai kuwa, ban shaida sa ba. Shi ne wanda mahaifinsa ya ba mu scholarship na karatu da za mu tafi ƙasar Indiya. Murmushi Babe kasancewar shi ya shaida Habib, Bulama cewa yi, Masha Allah, abu ya yi kyau, sannu samari, Allah ya maka albarka. Murmushi shi ma Habib ya yi tare da cewa, Amin na gode. Ya faɗi tare ya ɗan yi shiru. Ganin Habib ya yi shiru ya sa Saif cewa, Bulama, abokina ne ya kasa magana, to bara dai na ari bakinsa na ci masa albasa. Murmushin manya Bulama ya saki tare da cewa, Kai Habibu damo ne sarkin rashin magana, ko? To kai kuma Saifuddin aku sarkin magana, ci masa albasar muna ji. Gabaki ɗaya dariya fadar ta ɗauka har su Baba sai da suka yi dariya. Cikin dariyar Saif ya ce, Bulama, Habib Falmata ya gani yake so, shi ne ya ce ba zai fara tsayuwa da ita ba har sai ya nemi izini daga wajenku. Murmushi Bulama ya saki tare da cewa, Ka ji ja'irar yarinya, ɗazun ta sanar da ni cewa mijin da take so ta aura ya kusa zuwa wajena, har take roƙona da idan ya zo na ba shi aurenta, ashe kai ne. Murmushi Baba ya saki tare da cewa, Masha Allah, Habibu, abu ya yi kyau, ai kai ba mutumin da za a hana auren Falmata ba ne, idan har kun daidaita ka turo mana iyayenka kawai. Wani murmushin farin ciki Habib ya saki, wato ma Falmata ta fuskanci yana son ta, shi ne har ta sanar da Bulama zai zo. Murmushi ya saki daidai lokacin da dokta ya shigo fadar sakamakon ganin takalmin su Sahib kusa da Habib ya zauna. Zai yi magana kenan ya ji muryar Bulama yana faɗin abin da ya fi ƙarfin kansa. Idan dai ni ne na baka auren Falmata, iyayenka kawai nake buƙatar gani. Dokta dam dam ƙirjinsa ya buga a matuƙar hazuƙe ya ce, What? Bulama? Wace Bulama? Wace Falmata? Wa ka ba aurenta? Cike da nutsuwa Bulama ya ce, To masu sauraro ku daga cima daidai nan wajen. Daidai nan zan ɗatsagaita sai ku biyo mu da mun ji inda cakwakin nan za ta kaya. Na gode sosai daga naku Aliyu Haidar.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan za ta bi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta Ni kaɗai take tutiya, ta shafa idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.